Ya kai shekara 6 da haihuwa, ya dawo hannun mahaifiyarsa daga hannun Halimatu Sadiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Soyayya, soyayya da ƙauna muke yi maka annabi.
Bayan ya kai shekara 6 da haihuwa, ya dawo hannun mahaifiyarsa daga hannun Halimatu Sadiya. Daga nan ne mahaifiyarsa ta ɗauke shi domin ziyarar kabarinsa, kabarin mahaifinsa Abdullahi, wata ruwayar kuma danginsa na Bani Najjar. A hanyar tafiyarsu
sai ciwon ajali ya riske ta, sai ta rasu, aka binne ta a wani wuri da ake kira Afwa'i. Lallai haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuka mai tsanani na rabuwarsa da mahaifiyarsa.
Assalamu alaikum, ‘yan uwa da abokan arziki, barkanku da warhaka. Sannunku da kasancewa tare da ni naku Abubakar Ambato. Domin samun ƙasiduna da majalisi na fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku iya shiga Abubakar Ambato TV. Kar ku manta ku danna subscribe. Sa'an nan sai ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kasancewa tare da mu.
Bayan rasuwan mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Ummu Aimana, baiwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gada a wurin mahaifinsa Abdullahi, ita ce ta ci gaba da shayar da shi. Amma bayan wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ‘yantar da Ummu Aimana, sa'annan ya aurar da ita ga Zaidu ɗan Harisata. Sai kakansa Abdulmuɗallibi ya ci gaba da kula da shi da renonsa da ɗaukan dukkan nauyinsa. Wato Abdulmuɗallibi kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kamilin dattijo wanda ya siffantu da dukkan halayen madalla. Hakan ya sanya ya kasance shugaban Ƙuraishawa. Kakansa Abdulmuɗallibi ya kasance yana bin addinin kakansa Annabi Ibrahim alaihi salam tare da ɗaukacin iyalansa. Wato Abdulmuɗallibi dai kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam a taƙaice shine Shaibatu. An haife shi ne da furfura, sannan kuma ya kasance yana ɗaukan abinci yana haurar da shi har kan duwatsu, yana ciyar da tsuntsaye saboda tsabar tausayinsu.